Allah sa mu gane.
Wannan kuma malam yana tambayan cewa ya ake yin umra a taƙaice, domin shi yana so ya je ya yi umra amma kuma bai san yadda ake yi ba.
Ina jin maganan umara na shayinta, ko da a tafsirin bara ma mun yi maganan umara. Ya zan yi in taƙaice cikin minti 5 ko 3? To shikenan, bari in taƙaice cikin minti 3 zuwa 5. Umara abubuwa ne guda uku. Abu na farko, sanya ihrami a miƙati, wurin da ake cire kayan gida a sanya ihrami, ka ƙulla niyya ta cewa ka ɗauki umara. Ihramin kuma shine ka sanya zane da zaka ɗaura a ƙugunka, sai wanda zaka ɗaura akan kafadarka. Zaka taho kana labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk, har ka shiga Makka, har ka zo Ka'aba. Idan ka zo Ka'aba sai ka yi abu na biyu. Abu na biyu shine dawafi. Zaka zagaye ɗakin Ka'aba so 7. Zagaye ukun farko mutum zai rinka yi yana sassarafa, shi ba gudu ba, shi ba sauri ba. Zagaye hudun farko yana tafiya. Idan ya kammala wannan dawafi sai ya sallah raka'a biyu a bayan wurin da ake kira maqamu Ibrahim. In ba yi samu tsayawa a maqamu Ibrahim ba, duk inda ya sallah raka'a biyu din ta halatta. Daga nan sai abu na uku shine sai ya tafi sai je ya sa'ayi tsakanin Safa da Marwa. Kan dutsen Safa zai fara hawa, yana karanta inna Safa wal Marwa min sha'airillah faman hajja itamara fala junaha alaihi an yatawafa bihima wa man tatawwa khairan fa inna Allaha shakirun alim. Idan ya zai fuskanci ɗakin Ka'aba, ya roki Allah, ya yi addu'a, ya roki dukkan alkhairi na duniya da na lahira da yake so, ya nemi tsari daga sharri na duniya da na lahira da yake neman a tsare shi. Daga nan sai gangara ya tafi kan dutsen Marwa. A hanya ba wani abu da aka kai dema cewa shi zaka faɗa. In kai karatun Qur'an, in kai salatin Annabi, in kai zikiri, ya halatta. Idan ka je ka hau kan dutsen Marwa, ka sake kallon Ka'aba, ka yi abin da ka yi a nan gurin, sai sake dawowa, kaga kayi biyu kenan, ka sake zuwa uku kenan, ka dawo huɗu kenan, ka tafi biyar kenan, ka dawo shida kenan, sai ka koma na bakwai kenan. Zaka fara akan dutsen Marwa a Safa, ka kare akan dutsen Marwa. Wannan shine sa'ayi. Da mutum yayi wannan shikenan ya kammala umara. Abin da ya rage shine yayi aski ko saisaye in namiji ne. In mace ce kuma ta riƙe wani abu na gashin kanta a kowane ɓangare ta ga dama, gwargwadon kan dan yatsa, sai ta yanke shi haka da almakashi, shikenan ta riga ta kammala umara. Wannan shine aikin umara. Amma in kana son ka san bayani filla filla daki daki, sai ka nemi tafsirin bara cikin suratul baqara lokacin da muka karanta wa timul hajj wal umrata lillah, ina jin mun yi bayani akan wannan. Masu dai ƙasar dai ba za a rasa ƙasar din da na aikin haji ko umara ba a wajen su, wanda zaka samu cikakken bayani, amma wannan a taƙaice ne.
Wannan kuma tana